Yanzu lalle ya daina, ya yi ƙoƙari ya ga ya zamo cikin mutane nagari, cikin mutane na ƙwarai, insha Allahu. Kamar yadda za a gabatar da 'yan uwa dai idan suka ƙarasa zuwa, a yanzu wanda zai ci mana gaba da karatu insha Allahu shine ɗan uwa Malam Alkasim Umar Hotoro Abu Ammar. Insha Allahu yana da minti kamar 40. To, an ce minti 25 kawai yake da shi. Insha Allahu sai in ce malam bismillah.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'ad, ‘yan uwa masu girma mahalarta wannan makaranta mai albarka, ina fatan Allah ya sanya mana albarka cikin wannan haɗuwa tamu. A haɗuwarmu da dai wannan lokaci a bisa wannan dama, za mu rayu ƙarƙashin hadisin ɗaya daga cikin sahabbai na annai Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, shine sahabi Abul Abbas Abdullah bin Abbas. Allah ya kara masa yadda shi da mahaifinsa. Wannan hadisi na Abdullah ibn Abbas, al-Imam Abu Abdullah Ahmad bin Hanbal rahimahullah ya fidda shi a littafin sana al-Musnad, haka al-Imam Abu Isa at-Tirmidhi ya fidda cikin sunan Tirmidhi bi isnadi hasan, haka Abu Abdullah al-Hakim an-Nisaburi cikin littafinsa al-Mustadrak, haka Abu Ya'la cikin littafinsa al-Musnad, haka Abd bin Humayd kamar yadda yake cikin al-Muntakhab min Musnad Abd bin Humayd bi isnadi muqarif. Sahabi Abdullah bin Abbas, Allah ya kara masa yadda shi da mahaifinsa, wanda sananne ne a wurinmu, bai buƙatar tsawaita bayani ko faɗa zance kan cewa waye Ibn Abbasin. Mun riga mun san matsayinsa a harkar ilimi, musamman abin da ya shafi sanin littafin Allah. Sannan a harkar hadisi ba a bar shi a baya ba. To shi ya rawaito mana wannan hadisi mai girma, wanda hadisin ya tabbata zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam bi majmu'i turuqihi. Abdullah bin Abbas ya ce watan wata rana na kasance a bayan annai Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wato abin nufi, manzo Allah yana goye da shi a bayan jakin da yake haye a kansa, wanda wannan kaɗan kenan daga cikin ƙasƙantar da kai da jin ƙai da tausayi irin na annai Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, ta yadda yake goya sahabbansa a bayan abin hawa, abin hawan da yake jaki ko mai kama da shi, kamar yadda ya zo a hadisin Mu'adh bin Jabal wanda yake cikin Musnad da Sahih Bukhari da Sahih Muslim. Shi ma nan ya ce manzo Allah yayi mai ya goya shi akan jaki. Na kasance ina goye akan jaki bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Haka kamar yadda ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, Asma bintu Abi Bakarin, Allah ya kara mata yadda ita da mahaifinta, ta je ta ebo kayan abinci na mijinta Az-Zubair bin Al-Awwam, Allah ya kara masa yadda. Manzo Allah kuma yana kan abin hawa, sai ya hange ta, sai yake mata nuni akan ta zo ya goye ta.
Ita kuma sai tuno da kishin Az-Zubair bin Al-Awwam, sai ta ce ba komai. Yayin da ta koma gida sai take gaya masa, take ce to kishin na har ya kan ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Abin nufi ai da kin hawa ya goye ki. To wannan kaɗan kenan daga cikin halayya ta shifiyayyen halitta sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. To shine Abdullahi bin Abbas yake cewa na kasance ina goye a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam akan abin hawa. Sai manzo Allah ce da ni ya gulam, ya kai yaro. Manzo Allah ya kiraye shi dan girmamawa, cewa ya gulam, harafun nida da yake cikin nan, to cikinsa akwai al-latafa wallin wat-tashrif wat-takrim, akwai tausasawa da jin kai da taushin hali irin na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, tare da kuma girmamawa. Ta yadda manzala ce masa ya gulam, ya kai yaro, saboda jin kai da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Allah ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu turo ka ba sai dan ka zanto rahama ga dukkanin talikai. Ya tabbata cikin littafin Musnad da Al-Mustadrak na Abu Abdullah Al-Hakim an-Nisaburi bi isnadi hasan, hadisin Abi Huraira. Manzala ce ya ayyuhan nas innama ana rahmatun muhdatun, ya ku mutane ni rahamar Allah ce a bar bayarwa. Shi yasa cikin dukkanin ayyuka na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam zaka samu jin kai da tausayi. Shi yasa ya ce masa ya gulam, ya kai wannan yaro, inni uallimuka kalimatin, lalle ni zan sanar da kai wasu kalmomi masu tsada, masu girma, masu daraja. Wato a nan annai Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya ce da Ibn Abbasin inni uallimuka kalimatin, lalle zan sanar da kai wasu kalmomi. Don me? Don tabbatar da manufar da Allah ya turo annai Muhammad da ita. Ita ce manufar sanar da al'umma abinda zai mata amfani don ta aikata, abinda zai cutar da ita don ta nisance shi. Shine kama arsalna fikum rasulan minkum yatalu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yu'allimukum alkitaba wal hikmata wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun. Wato dan ya sanar da ku littafin Alkur'ani da kuma sunna, sannan ya sanar da ku abin da ba ku zanto kuna sani ba. Alkitab Qur'ani kenan, alhikima sunna, kamar yadda Abu Abdullah Muhammad bin Idris Ash-Shafi'i yake faɗa cikin Ar-Risala cewa ya ji daga bakin malami ba ɗaya ba daga cikin malaman da ya yadda da su, idan Allah ya ambaci alkitab sannan ya gwama alhikima, to alkitab alqur'ani kenan, alhikima sunna. Kuma haka Qatada bin Di'ama bin Qatada As-Sadusi shi ma faɗa kamar yadda yake cikin Jami'ul Bayan na Abu Ja'far At-Tabari. Manzala ce kalimatin, wasu kalmomi. Ma'anar kalmomi anan zai ɗauki ma'anar dokoki na shari'a, umarce-umarce da hane-hane, yi kaza bar kaza, aiwatar da kaza kada ka yi kaza. Waɗannan su ba mai kalimat ne, alhududu shar'iyya. Kamar inda Allah ce wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adila la mubaddila li kalimati wa huwa as-sami'ul alim. Ko wa tammat kalimatu rabbika, wata qira'a sidqan wa adila. Ga kalimat ya shahu mai dokoki kenan, dokoki da sauran al'amura da suka danganci Allah subhanahu wa ta'ala, imma abin da Allah ya bada hukunci a kansa, wa imma abin da Allah ya bada labari a kansa, imma labari na shari'a ko labari na abin da yake alkauni, abin da Allah ya kasantar ta fuskar mai kaddarawarsa. Ko kuma ka ce kalimatin, ma'ana kalmomi na ababen da Allah ya kaddara wa bayi za su afku da su na jarrabawa, wato alkalimatul qadariyatul kauniyya, Kalmomi waɗanda suka shafi mai batun ƙaddarawa ta Allah, batun abin da Allah ya kasantar a ban ƙasa. Wance ta zanto mace, wane ya zama namiji, wane an hukunta a haife shi a lokaci kaza ya rayu zuwa lokaci kaza, wane an hukunta ya zanto mai kuɗi, wane an hukunta ya zanto talaka, wane an hukunta ya zanto malami, wane kuma an hukunta ya zanto mai kishiyar haka. To kaga wannan alkalimatul qadariyya alkauniyya, rayuwa da kashewa. Shine wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fa nafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitin. Ta gazganta kalmomin Allah ubangijinta, wato abin da Allah ya jarrabe ta na haihuwar Annabi Isa da sauran ababe da suka biyo baya. Ko kuma ka ce a kalimat ma'ana dukkan ya shafi alkalimatu shar'iyya da kuma alkalimatu qadariyya, wanda shine abin da yake daidai. Kamar inda Allah ka batun Annabi Ibrahim cewa idibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahun qala inni ja'iluka lin-nasi imama qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahdi adh-dhalimin ko ahdi adh-dhalimin aw taqra. To a nan manzo Allah ya ce da Ibn Abbas, zan sanar da kai wasu kalmomi da suka shafi shari'a da kalmomi da suka shafi mai abin da Allah ya kaddara wa bawa, ta yadda ko da ka ci karo da su ka yi haƙuri ka jure, alkhairi ne. Sai manzo Allah ce da shi ihfazillaha yahfazuk, ihfazillaha yahfazuk, ka kiyaye dokoki na Allah subhanahu wata'ala sai Allah ya kiyaye ka, ka tsare dokokin Allah sai Allah ya tsare ka. Kamar yadda al'allama Ibnu Rajabin al-Hanbali rahimahullah yayin da ya zo sharhin hadisin cikin Jami'ul Ulum wal Hikam, tunda mun riga mun san cewa hadisin dama na me na arba'una hadis ne, yake cewa ma'anar abin da ake nufi da ihfazillah ay ihfaz hududallah wa huquqahu wa awamirahu, ka kiyaye dokoki na Allah subhanahu wa ta'ala da haƙoƙin Allah da umarce-umarcen Allah da hane-hanensa. Duk abin da yake haƙƙi ne na Allah to ka kiyaye shi. Duk abin da yake umarni ne na Allah cewa yi kaza ka kiyaye shi. Duk abin da yake hani ne an hane ka kar ka yi kaza to ka hannu. Yace shine ma'anar zancen ihfazillah. Kamar inda Allah ke cewa ya ayyuhal ladina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Ya ku wanda suka yi imani in kun taimaki Allah, ma'ana in kun taimaki addinin Allah, to sai Allah ya taimake ku ya tabbatar da digadiganku. To nan ma ihfazillah, ka kiyaye dokokin Allah, ya hafazuk, sai Allah ya kiyaye ka, sai Allah ya tsare ka, sai Allah ya baka kariya ta musamman. Shine haza ma tu'aduna likulli awwabin hafiz man khashiya ar-rahmana bil ghaibi wa jaa bi qalbin munib. Wannan shine abin da ake yin alƙawari ga dukkan wanda yake mai yawan komawa zuwa ga Allah, mai kuma kiyaye dokokin Allah subhanahu wataala, wanda yake jin tsoron Allah, wanda ya siffanta siffa ta rahama, tsoro tare da girmamawa a duk inda yake, ko inda yake ba mai ganinsa amma ya san Allah yana ganin sai ya kiyaye dokokin Allah. Sannan ya zo da zuciya mai komawa zuwa ga Allah, zuciya mai bin Allah, zuciya mai bin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. To duk abin da ake alƙawari na alkhairi, to irin wannan bawa zai samu wannan alƙawari. To daga cikin alƙawari shine mai ya hafaduk, sai Allah ya kiyaye ka, sai Allah ya tsare ka, sai Allah ya baka kariya, sai Allah ya baka mai garkuwa ta fuskar komi. Duk abin da zaka aiwatar ta kowace fuska sai ka ga Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta ka da samun at-tawfiq was-sadat, sai ka zanto al'amuranka suna tafiya bisa daidai, bisa dacewa, bisa yanda ya kamata. Sai dai abin da ba a rasawa a kasancewarka da ɗan adam, wannan al'ajazu da ba a rasawa, to ko da ya afku a sakamakon tsayuwarka wajen kiyaye dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, sai Allah ya cike maka, ya tsare maka wannan gibi ɗin.
Sai ka waye gari cikin mutanen kirki, cikin mutanen Allah, a sakamakon mai kariya ta Allah subhanahu wa ta'ala, a sakamakon mai tsaro na Allah subhanahu wa ta'ala. Me ya bayi zuwa ga samun wannan tsaron, zuwa ga samun wannan kariyar? Saboda ka tsare dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Shine ihfazillah, ka kiyaye dokokin Allah. Idan an zo sahun sallah a same kan gaba, kana kiyaye sallah akan lokaci, kana kiyaye ta wajen yin ta bisa yanda Annai Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya karantar, ya aiwatar, ya wanzar. Shine hafizu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Ku kiyaye salloli. Anan sai Allah ce hafizu ala salawati, sai amfani da harfu ala, nuni akan cewa kiyayewar wajibi ne, bacin fi'il amr da yake cikin mai fi'ilin hafiz. Ku kiyaye salloli, ma'ana ta fuskar yin sallah akan lokacinta, ta fuskar bayar da sallah akan lokacinta. Wannan sai ya jama mai kiyayewar Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda ya tabbata cikin littafin Musnad bi isnadi sahihi da littafin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, hadisin Abdullah bin Mas'ud min tariqi Abi Amr Nishebani. Abdullah bin Mas'ud ya ce na tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, wani aiki ne wanda yake mafi soyuwa zuwa ga Allah? Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya ce as-salatu ala waqtiha, yin sallah kan lokacinta. Ya zo cikin Sunan Tirmidhi da Al-Mustadrak na Abu Abdullah Al-Hakim An-Nisaburi bi isnadi sahihi. A wacce ruwaya sai manzala ce as-salatu fi awwali waqtiha. Wannan ruwaya ta tabbata, yin sallah a farkon lokacinta. To kaga idan bawa ya zanto yana yin sallah a kan lokacinta, kuma lokacin ma farko, kaga na yi mai ya kiyaye faɗin Allah hafizu ala salawati was salati wusta. To nan sai me sai samu kuma hibzullah wa inayatuhu wa wiqayatuhu subhanahu wa ta'ala. Anan sai samu mai kariya da kulawa da tsaro na shi Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ce was salatul wusta da kuma salatul wusta, wato sallar la'asar, kamar yadda ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, hadisin Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yadda. Saboda sallar la'asar tana da falla, tana da kima, sai aka kara ware ta. Sannan wa qumu lillahi qanitin, ku tsayi ga Allah yayin da kuke sallah, qanitin ay sakitin, kuna masu yin shiru, kamar yadda yake hadisin Zaid bin Arqam cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim. Mun kasance muna yin magana yayin da muke cikin sallah, har sai da aka saukar da wa qumu lillahi qanitin, fa umirna bisukuti wa nuhina anil kalam. Sai aka umarce mu da mu yi shiru kuma aka na mu yin magana. To idan bawa ya zanto mai kiyaye sallah akan lokaci, mai yin sallah bisa yadda manzan Allah ya karantar, tunda Annabi Muhammad ya faɗa kamar yadda yake cikin Sahih Bukhari, hadisin Abu Sulaiman Malik bin Huwairis, cewa sallu kama ra'aytumuni usalli. To haka yayin da bawa zai aiwatar da dukkanin ibada, aikin haji ya samu damar ya je yayi, to sai ya kiyaye aikin hajjin bisa yadda manzo Allah ya karantar. Tunda ya tabbata cikin Sahih Muslim, hadisin Jabir bin Abdullah al-Ansari, Abu Abdullah, manzo ce khudu anni manasikakum la'alli la alqakum ba'da ami hadha. To dukkanin wata ibada da manzo Allah ya aiwatar, to ya zanto bawa ya kiyaye wannan ibada din. Wannan ibada ibada ce mu'aqqata ko kuma ibada ce ghairu mu'aqqata, wato ibada ce wadda yake an sa mata lokaci, ga lokacin da za a yi ta, ko kuma ibada ce wadda an batta haka kawai a buɗe. To bawa sai ya ƙoƙarin ya kiyaye bisa yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya aiwatar ya wanzar. To a nan sai samu mai kiyayewa ta Allah. Shine ihfazillah, ka kiyaye dokokin Allah, ya hafazuk, sai Allah ya kiyaye ka. Wannan kiyayewa ta Allah din ba ta takaituwa kan waɗannan ababe da na ambata, hatta ababen da suke a bisa al'ada sukan cutarwa, sai ga Allah ya kare ka daga su. Yanzu kowa san zaki yana me, yana cutarwa ko ba cutarwa? Yana cutarwa. Kowa san kura tana me, tana cutarwa. Kowa san me, damusa tana cutarwa. Amma idan bawa ya zanto mai kiyaye dokokin Allah, hatta abin da yake mai cutarwa sai Allah ya ba shi kariya kai. Mu ɗauki Khalid bin Walid, Allah ya kara masa yadda, wanda saifun ne min suyufillah, takobi ne daga cikin takuba na Allah subhanahu wa ta'ala. Al-imam Abu Abdullah Ahmad bin Hanbal ya kawo labari cikin littafinsa na Kitabu Fada'il Sahaba bi isnadi sahihi cewa wata rana Khalid bin Walid an kama masa abin sha, kuma wannan abin shan an sa guba a ciki, an sa dafi a ciki. Kuma sai aka gaya masa cewa wannan abin shan fa an sa dafi a ciki, an sa guba a ciki. Amma saboda yaƙininsa da Allah da thiƙa cikakkiya, sai ya sha, kuma abin bai masa komi ba. Saboda me? Ya kiyaye dokokin Allah, sai Allah kiyaye shi. Ya tabbata cikin Al-Mustadrak na Abu Abdullah Al-Hakim An-Nisaburi da littafin Al-Mu'jam Al-Kabir na Abul Qasim At-Tabarani. Haka Ibn Al-Athir ya ambaci hikayar kissar a littafinsa Usdul Ghaba fi Ma'rifati Sahaba, yayin da zo tarjamar Safinatu Maula Rasulillah. Mun riga mun san Safina, sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Wata rana yayi tafiya tare da 'yan uwansa sahabbai da wasu daga cikin tabi'ai a cikin jirgi na ruwa. Saboda haka wannan jirgin sai tuntsula da su. To wajen ƙoƙarin neman mafita sai zanto duk sun tarotsu cikin jeji, wancan yayi can, wancan yayi can, wancan yayi can. Safinatu, Allah ya kara masa da, bai yi aune ba ko sai ga zaki yana tunkaro shi kai tsaye. Sai yake cewa, "Zaki fa ni ne Safina maula Rasulillah, ni ne Safina maula Rasulillah." Zakin ya zo kusa da shi sai ya kuka, ma'ana kamar yana gaishe shi. Sai zakin ya kama hanya, ya kama tafiya. Safina sai bi shi, yana bin zakin nan a baya, zakin yana gaba, har sai da zakin ya kai Safina da dai hanyar da in ya bi za ta kai shi gari. Sannan sai ya kara masa kuka, ma'ana masa bankwana, ga hanya ka bi ka isa gari. Saboda me? Kaga zaki yakan cinye mutum ko bai cinyewa? Eh, to amma kaga saboda sun kiyaye dokokin Allah, sai Allah ya me? Sai Allah ya tsare su, sai Allah ya ba su kariya, sai Allah ya ba su me? Ya ba su garkuwa da tsaro mai girma, saboda mai kiyaye wannan dokokin na Allah subhanahu wataala. Ga Al'ala ibn al-Hadrami, sahabi ne babba kuma kwamanda ne, amir ne, shugaba ne na rundunar yaƙi, wanda kissarsa tana cikin littafin Hilyatul Awliya na Abu Nu'aymin bi isnadi sahihi. Haka Al-Lalaka'i ya ambace ta cikin Sharh Usul Itiqadi Ahlus Sunna wal Jama'a, wanda aka buga shi tare da Karamatul Awliya, ba bugun Al-Ghamidi ba. Yana kwamandan yaƙi, an fita yaƙi na Ghazawul Bahrain, gwagwarmaya domin yaɗa musulunci, domin tabbatar da addinin Allah a ban ƙasa. To sun nufaci kafirai, suna cikin tafiya guzurinsu sai ya ƙare na ruwa, ishirwa ta kama su. Sai sahabban da suke tare da shi cewa, "To ya shugaba, a roƙi Allah mana ya sauka mana da ruwa, mu samu ruwan da za mu sha mai rayu." Saboda haka sai ya tahi na fila raka'a biyu, sai ce, "Ya Aliyu, ya Alimu, ya Azizu, ya Hakim." Nan take sai hadiri ya kama, ruwa ya sauko, ruwan ma har yayi yawa. Suka ce ya ƙara roƙa musu Allah, Allah ya taƙaita ruwan. Ya ƙara addu'a, ruwan ya taƙaitu. To sai kafiran suka yi dabara, suka yi garkuwa da wani makeken teku, suka zanto suna mai bayan tekun. To babu wata hanya kuma da su sahabbai za su bi su riski inda kafiran suke sai ta hanyar wannan ruwa. To sun zo kuma babu hanya, ga kuma ruwa ne iyakan lanka, kuma babu wata hanya da za a bi sai wannan hanyar. To nan ma dai aka ba tattaunawa. Sai Al'ala ibn Hadrami ya sauko da kan abin hawansa, ya yi nafila raka'a biyu, ya ƙara maimaita waɗannan kalmomi na sunayen Allah masu girma masu tsada, cewa ya Aliyu, ya Alimu, ya Azizu, ya Hakim. Sai ya ce da sahabbai da ragowar tabi'ai da suke tare shi a wani lokaci, kowa ya bismillah, mu shiga kawai. Suka yi bismillah kawai suke tafiya akan ruwa. Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce gwargwadon faɗin farci na ruwa ba za a gan shi a kofatan dokin mu ba. Saboda me? Sun kiyaye Allah, sai Allah kiyaye su. Amma yau ina gani kai ko ruwan ina ne nan ce Dala ko Dala ce ko Jakara, Ina gani ko ruwan jakar ka je, amma za ka iya gwadawa ai, ka ce ya Aliyu ya aiki, nitsewa za ka yi wallahi. Eh, nitsewa za ka yi saboda me? Adamul yaqin, adamu thiqati billah walillah wa fillah. To rashin wannan shi ya haifar da haka. Amma saboda sun kiyaye dokokin Allah, sai Allah ya tsare su. Ga Usaid bin Hudayr da Abbad bin Bishir. Wasu kan cewa Ubbad bin Bashar, kuskure ne, Abbad bin Bishir. Kissarsu tana cikin littafin Musnad na al-Imam Ahmad bin Hanbal bi isnadi sahih, asalinta tana cikin Sahih al-Bukhari. Usaid bin Hudayr da Abbad bin Bishir sun kasance in suna yin tafiya, kowannensa akwai sanda a hannunsa. In sun zo rabuwa, wannan zai tafi wannan la ya kai shi gida, wannan zai bi wannan la ya kai shi gida. To suna rabuwa, sai sandar kowanne ta zama cocila, tana haska masa hanya, saboda kada ya zanto ba hasken wani abin cutarwa iya cutar da shi. Saboda mai ihfadillah ya hafaduk, tana haska masa hanya har ya je har gida. Usaid bin Hudayr, Abbad bin Bishr. To amma kai yau haka zai yi? Ba zai yi ba, sai dai in tsafi mutum zai yi ko wani abu. Amma kana son ka kiyaye dokokin Allah, ka kiyaye dokokin Allah subhanahu wataala, ka tsare dokokin Allah, sai Allah ya tsare ka, sai Allah ya kare ka. Dan uwa, ihfazillah ya hafaduk. Ka kiyaye dokokin Allah, sai Allah ya kiyaye ka, sai Allah ya tsare ka, sai Allah ya baka kariya. Wanda wannan Usaid bin Hudayr din har yanzu, kamar yadda ya zo cikin Sahih Bukhari a kitabu Fada'il Qur'an mu'allakan bi sigatil jazm, wata rana ya kasance yana kan da suratul Baqara, ko sai ga wani girgije yana saukowa, ga dokinsa kusa da sai ga dokin yana firgita, ga kuma ɗansa ya haya, yana tsoron kada dokin ya tsinke ya take ɗan nasa. Sai ya tsaya da karatun. In ya tsaya da karatun, sai ya ga wannan girgizan ya tsaya. In ya ci gaba da sai ga girgizan yana saukowa. Da aka waye gari sai je ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, sai ya ce ai mala'iku ne, inda ka ci gaba da yin wannan karatun da mala'ikun sun sauko, kowa zai gansu da idanu, kowa zai gansu da idanu. Ya tabbata cikin Musnad bi isnadi sahihi da Sahih Bukhari da Sahih Muslim ta yin hadisin Albara bin Azib cewa wani mutum yana karanta suratul Kahfi, shine dai Usaid bin Hudayr, kamar da al'allama Ibn Kasir yake faɗa. Sai ya ga wani girgije yana saukowa, sai ya tsaya da karatu, sai ya je ya gaya manzo Allah. Sai manzo Allah ce ai nutsuwa ce wannan take saukowa, ma'ana mala'iku ne suke saukowa da nutsuwa a sakamakon mai karanta Alkur'ani. Karanta Qur'ani yana daga cikin me? Kiyaye dokokin Allah ko ba daga ciki? Yana daga ciki. Ah, yanzu bala'in da al'umma take ciki da lalacewa da takaici da hayaniya da rudani, me ya bayu? Sakin Alkur'ani, wasa da Alkur'ani, walakanta ma'abota Alkur'ani. Yanzu shekaru 20 baya ko 30, kamar da ake ba mu labari, idan aka ce wannan mahaddacin Alkur'ani ne, sai ga abin girmamawa ne. Dakon baki ne kawai ba, bakin Qur'anin kawai ya haddace, amma sai ga ya zama abin girmamawa cikin al'umma. Har ma addu'a ake masa, aramma, akramakallah, ayyadakallah, gwani gangaran wane ne wane ne, saboda mai babban mutum ne. To amma a yanzu gashi ana ganin as-sahwatul ilmiya, an samu kaman ci gaba a ruqi da taqaddum tahaddur da al-hadara ta fuskar ilimi. Amma sai a waye gari ga wannan ya haddace Alkur'ani, bacin dakon bakin ga kuma fassara, ga ma wasu ilmomi ɗoriya, amma sai ga abin ko oho ne cikin al'umma, abin ko a kula ne cikin al'umma. In kuma bai kame ba ya fara tsugunna can tashi can, sai kuma a fara zagi. Ai shi malamin na matsalarsa ba maula, ai kwanaki ma na gashi gidan aljiwa ne. To in kana kishin kada yi bara maula, me yasa kai ba za ka taimaka masa ba? Wani shiri kake yi, wani tanadi kake idan kar ya zama dan maula, kar ya zama mabaraci, kar ya zama maroƙi, dan ka kare mutuncin Alkur'ani, ka kare abin da yake ɗauke da shi na ilimi. A matsayinka na mai kishin addini, a matsayinka na mai kishin malamai, me ya kamata kai? Surutu? A'a, aiki ɗan uwa.
Shine ihfazillah ya hafazuk, ka kiyaye dokokin Allah sai Allah kiyaye ka. Fal Qur'ani kenan, girman Alqur'ani kenan yan uwa. To yana daga cikin kiyaye dokokin Allah karanta Alqur'ani, lazimtarsa, fahimtar ma'anoninsa, aiki da shi, yaɗa shi cikin al'umma, wanzar da shi a ko'ina. Ana jin Alkur'ani to sai ga alkhairi ya yaɗu ko'ina da ko'ina, sai ga albarka ta wanzu a ko'ina da ko'ina. Saboda me? Littafin Alkur'ani littafi ne wanda yake mai kunshe da albarka. Dukkan wanda yake ma'abocin Alkur'ani to za ka same shi da albarka, kasantuwar abin da yake ɗauke da shi littafi ne wanda yake na albarka. Allah ce wa hadha dhikru mubarakun anzalna afa antum lahu munkirun. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'u wattaqu la'allakum turhamun. To sai ga mutum ya sami albarka. To yan uwa, ana nuna mun cewa lokaci yayi, tun gabanin ma ban karasa matanin hadisin ba. To fata dai abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Kada in kare ka'ida, ya kamata in tsaya dan ya zanto an yi tarayya da yan uwa cikin dukkanin alkhairi. Mala Ali kuma zai ara mun lokacin sa. To.
Da alkhairi, Allah ya sa kuma a cikin mizanin kyawawan ayyuka da naka da namu. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Da kamar yadda aka ga yan uwa dai sun.